Alhamdulillah jama'a, ƙasar mamaya, ko kuma in ce ƙasar Yahudawa, tana nan tana kai mugayen hare-hare a babban birnin Damascus da ke Siriya da sauran kuma garuruwa kusan guda 10 a cikin daren nan. Hakan ya biyo baya ne lokacin da dakarun Jolani, dakarun 'yan ta'adda kenan, wanda katsaniya ta harzike tsakaninsu da masu addinin Druze, wanda wa'annan masu addinin Druze ɗin suna samun goyon bayan ƙasar Yahudawa ne ga baki ɗaya, inda uwar gidansu, wato ƙasar Yahudu, ta yi musu gargaɗin cewa su shirya kansu su yi tafiya yadda aka tsara musu, inda dakarun Jolani suka tabbatar da cewa 'yan addinin Druze sun yi ɓatanci ga Annabi, saboda haka ba za su yadda ba. Nan da nan dai faɗa ya ɓarke tsakaninsu, inda dakarun Jolani, wato dakarun Jolani, sojojin Jolani suka yi yunkuri suka shiga garuruwan da masu addinin Druze suka fi yawa, suka musu kisan gilla. Nan take wato dakarun Jolani, wanda suke samun gwamnatin Siriya kenan, har suka fara kai manya-manyan hare-hare ga manya-manyan sansanonin ƙasar Yahudu, lokacin da ƙasar Yahudu take ƙoƙarin fito na fito a wajen yaƙi na ƙoƙarin ta hana yaranta lokacin da suka samu matsala faɗa, har abin ta kai ta kawo sun fara musayar wuta tsakaninsu, inda dakarun Jolani suka samu nasarar lalata baret kusan guda biyu na mamaya, wanda baret ɗin ƙasar Yahudu guda biyu wanda ta mamaye a wasu garuruwa da dama. Nan take fa cikin daren nan, a yanzu yanzun nan, a ƙasar mamaya ta dinga kai mugayen hare-hare a Damascus, gurare masu mahimmanci, kuma hare-hare babu ji babu gani a babban birnin Siriya na Damascus kenan da sauran garuruwa kusan guda shida ko kuma guda bakwai. Hare-haren wannan hare-haren fa ba fa irin hare-haren da kuka sani ba, irin hare-haren da ta kai lokacin da shugaban ƙasa mai albarka, wato Al-Assad, lokacin da ya gudun hijira ya bar ƙasar, lokacin da ta dinga lalata jiragen yaƙi da kuma jiragen ruwa. To a yanzu tana nan tana kai manya-manyan hare-hare a manya-manyan barrack ɗin gwamnatin Jolani da kuma inda sojojin Jolani suka fi yawa. Me za mu iya cewa a wannan abun? Siriya dai tun da aka barta bata zauna lafiya ba, tun lokacin da suka haɗa kansu suke ta ta'addancin su, inda ƙasar Yahudu take goya musu baya. To a yanzu ta ɓare tsakaninsu. Za a iya cewa a yanzu gwamnatin Jolani, ko kuma in ce dakarun Jolani, sun samu matsala da uwar ɗakin su ƙasar Yahudu, har ta kai ta kawo tana musu mugayen hare-hare, tana amfani da base base ɗinta wanda suke cikin Siriya da kuma base base ɗinta da suke wasu ƙasashen, inda take kai musu manya-manyan hare-hare da jirage a jet, da jirage jet jet kenan, wanda a yanzu nan cikin daren nan ba abin da yake tashi in banda bama bamai. Saboda haka jama'a, a yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya sa dakarun Jolani su gane gaskiya, su zo su gane gaskiya su bita. Allah ya sa wannan farrakar da Allah ya nuna musu, Allah ya sa shi ne a san su da yake yi ne domin su gane cewa hanyar da suke hanya ce ta taya Yahudawa aiki, su zo kuma su gane, su haɗa kai, su yaƙi dakarun Yahudun, a samu a gama lafiya. Wannan karan dai karo na farko zan roƙi al'umma akan cewa su sa dakarun Jolani a addu'a. Ubangiji Allah ya sa su gane cewa makirci aka yi musu ko kuma zamba aka yi musu na ƙoƙarin yadda ake amfani da su suke ƙarar da 'yan uwansu musulmi, suke ƙarar da ahalinsu, kuma suke cutar da ƙasarsu. Allah ya sa wannan farrakar ta sa su gane duk wani cuta da ake yi musu, har su gane su waiwayi ƙasar Yahudu su yaƙe ta. Amma dai a yanzu jama'a, abin ya yi misali, yayi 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 yawa wallahi. Tun ina jin daɗi ina farin ciki, hatta kai ta kawo na fara tsoron abin, saboda ƙasar Yahudawa tana kai hari ne na dabbanci bayan manya-manyan bara ɗin da ta lalata da kuma anguyoyi na yara ƙanana da kuma anguyoyi na talakawa wanda ta dinga tayarwa a cikin daren nan. Allah, idan kuka ga abin sai kun yi ƙwalla. Tana nan tana mummunan muggayen hare-haren nan tun lokacin da aka samu matsala tsakanin masu addinin Druze da kuma 'yan uwanmu musulmai, waɗanda aka juya musu tunaninsu, aka juya musu kwakwalwarsu, aka nuna musu musulmai ne abin jihadi ba arna Yahudawa ba. To a yanzu dai ta kai ta kawo sun gane inda ya kamata su yi jihadin, ba wai su dawo kan 'yan uwansu musulmai ba. Saboda haka mu taya su da addu'a, Ubangiji Allah ya ba su nasara, Allah kuma ya sa sun dawo hanya sun gane kenan. Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci. Allah ya sa dalilin wannan abun duk su gane cewa fa jihadi ba da kowa za a yi shi ba da ƙasar Yahudu. Wannan makircin da munafukan musulmai suka sa su, da kuma ita America ɗin, da kuma ƙasar Yahudu da ta maida ta ƙasarta, har tana ikirarin cewa in ma akwai ƙasar da za ta yi shiga.
Za ta bari 'yan ƙasar shi shiga babu biza kuma babu bincike, to ita ce Siriya, saboda ta riga ta tabbatar da cewa nasu ne, su suka ɗaura su. To dai yanzu gashi Allah ya riga ya farraka, har ta kai ta kawo ƙasar Yahudu tana muggayen hare-hare, muggayen hare-hare wanda babu ji babu gani. Saboda haka jama'a, taya su da addu'a, Allah ya sa su gane, su zo su yi mubaya'a, su bi 'yan uwa musulmai, su haɗa kansu domin su tunkari wannan ƙasar annobar ƙasa wadda ta zama masifa a duniya, ta zama masifa a Gabas ta Tsakiya. Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a ta kansu. Wato jama'a, al'amarin Siriya fa sai ya yi addu'a. Saboda ƙasar Isra'ila ta reni 'yan ta'adda, ta ba su makamai, kuma ta yi amfani da su sun kashe 'yan uwansu musulmai. Yanzu kuma an samu matsala, sun juyo kansu, jama'a suna musu harin rashin mutunci, harin rashin imani, kuma harin ƙare dangi. Wallahi babu wani gari wanda yake cikin Siriya wanda ƙasar mamaya bata kai masa hari daga jiya zuwa yau ba. Babu wani barrack na 'yan ta'addan Jolani, gwamnatin Jolani, wanda ƙasar Yahudu bata kai masa hari tsakanin jiya da yau ba. Jama'a, har kusa da gidan shugaban ƙasa sai da ƙasar Yahudu ta kai hari. Har kusa da gidan shugaban ƙasa, inda ma ta nuna cewa shi kanshi shugaban ƙasan ba komai ba ne. Jama'a, kar ku manta fa, wa'annan Tahariri Shamsi wanda suka karɓi Siriya nan fa, an ajiye su ne domin idan sun gama kakkaɓe waɗanda suke da taurin kai a cikin Siriya, wanda ba za su ba ƙasar Yahudu dama ba, za su kawo jayayya, wanda ba su yarda da ƙasar Amerikan ba, aka yi amfani da wa'annan Tahariri Sham ɗin suka dinga musu kisan wulaƙanci, kisan gilla. Bayan sun gama da Siriya, sun zama iya su ya su ne, kuma an ajiye su ne fa domin su tunkari dakarun Labanan a fafata. Abin da ya sa ƙasar Yahudu ta ajiye su kenan fa. To amma yanzu me yasa ƙasar Yahudu ta zo kuma bata cimma burinta ba? Gashi nan take musu mugayen hare-hare daga jiya zuwa yau. Wallahi ta kashe 'yan Tahariri Sham, idan an ce sun fi 2,000, sojojin Tahariri Sham sun fi 2,000, ba za a yi musu ba. Saboda bare bare ɗinsu take kaiwa, gidajensu take kaiwa, ofis ofis ɗin take kaiwa, kuma duk inda ta kai sai ta kashe. Amma a Western media ba za ka taɓa ji an faɗa ba. Sun kashe ya fi 3,000 wa'annan sojojin Tahariri Sham ne na Jolani, kuma da manya-manyan anguyoyinsu, da inda yara suke, da inda talaka suke. Idan aka ce tsakanin jiya da yau ƙasar Yahudu ta kashe mutum sama da 6,000 a Siriya, wallahi ba za a yi musu ba, saboda babu wani birnin da bata kai hari ba, babu wani birnin bata kai hari ba. To me ya kawo haka? Bayan ƙasar Yahudu ta ajiye wa'annan 'yan ta'addan ne domin su tunkari dakarun na Labana. Amma me yasa take yakan su? Jama'a, ba fa akan komai ba ne, akan Turkiyya da ƙasar Yahudu ne. Duk da muna ganin su a haɗe fa, amma fa muradansu a Siriya bai zo ɗaya ba tsakanin ƙasar Yahudu da kuma Turkiyya. Saboda labarin da muke samu, su kansu 'yan Tahariri Sham ɗin nan suna so su juya hankalinsu su koma kan Turkiyya ne, kan Erdogan, saboda shi ma da muradansa. Kuma babu yanda za a yi ga Erdogan ga ƙasar Isra'ila a cikin Siriya kuma suna mamaya, babu yanda za a yi giwaye su haɗu a eka guda ɗaya. Dole sai dai giwa ɗaya ta kori giwa ɗaya a jeji guda ɗaya. Babu yanda za a yi in dai ba tafiyarsu ta zo ɗaya ba. Kuma ko da tafiyarsu ta zo ɗaya, sai dai fa ɗaya ya haƙura ya bar wa ɗaya ya mamaya. To ganin wannan, kwatsam sai wannan faɗan na masu addinin Druze ya zo ya bayyana, inda ƙasar mamaya ta yi kira, ta yi kira, abin ya gagara, ta yi kira ta sasanta, abin ya gagara. Kuma a labarin da muke samu, wannan rikicin ma gabaki ɗaya ita Turkiyyan ita ta haddasa shi, saboda tana ganin cewa ƙasar Isra'ila tana mamayan gurare masu bala'in dukiya, tana kuma mamayar garuruwa, ita kuma Turkiyya ba ta samun irin wannan gurin. Shine aka fara juyawa ita ƙasar mamayan baya, inda 'yan addinin Druze daman akwai su a cikin ƙasar Yahudawa, Golan Heights ko kuma Galili duk tasu ce, inda aka yi musu alkawarin idan an gama tsaftace Siriya, to za a zo a yanka musu yankinsu a cikin Siriya, ƙasarsu ta kansu a cikin Siriya ne, cikin ƙasar Yahudun ma a ɗauko su a kawo su nan. Inda kuma su 'yan Jolanin suka ji wannan labarin suka nuna ba su yadda ba, har wannan zargin na ɓatanci akan Annabi ya fito, inda aka yi ƙoƙarin a sulhunta, abu ya gagara, faɗa ya ɓarke tsakaninsu, har ta kai ta kawo su 'yan addinin Druze ɗin suna ɓalle gate ɗin ƙasar boda wanda suke tsakaninsu da ƙasar mamaya suna shiga saboda gudun sun tsira, inda shugaban ƙasar Inda shugaban sojojin ƙasar mamaya ya fito ya jawa 'yan Tahariri Sham kunne akan su dakata, suka ƙi dakatawa, akan fa in ba su dakata ba fa lamarin ba zai daɗi ba, suka ƙi. To yanzu dai gashi nan yana musu kisan gilla, jama'a, kisan gilla. Mu za mu ce? Mu wallahi ba abin da za mu ce sai dai mu yi addu'a, saboda mu daman ba sai dai mu yi addu'a. Daman duk wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba, duk wanda ya ƙi ji ba zai taɓa ƙin gani ba. Wannan shine kaɗan daga cikin halayen ƙasar Yahudu. To yanzu gashi nan gidan shugaban ƙasar ma ba su bari ba. A lokacin da shugaban ƙasar Siriya ya bar musu mulkin su, suna da jiragen saman su, jet bomber, jirage wanda ƙasar Iran ma ta ƙera ta basu, masu bala'in tsada, masu bala'in na yaƙi. Amma ƙasar mamaya da ta lalata duk wani jirgin yaƙi, ta lalata duk wani jirgin ruwa na yaƙi, ta lalata duk wani rumbunan makamai. Yau gashi Siriya ta zama gidan ruwan bama-bamai kawai ƙasar Yahudu take masu. Ba abin da aka bar sojojin Jolani da shi in ba bindiga ba, in ba missile ba, in ba rocket rocket ba. Amma duk abin da zai tashi ya kai hari, wallahi ba su da shi. Yanzu gashi nan ana musu kisan gilla, babu abin da suka iya. Wannan za mu iya cewa addu'ar mu ce ta kama, addu'ar mu ce ta kama. Allah ya sa su gane waɗanda za su gane. Amma fa ko sun gane, magana a yi tafiya da su ba za ta taɓa yiwuwa ba, saboda wallahi da 'yan Jolani, wallahi azin gware Yahudawa. Da duk mutumin da zai zo ya kashe mai kalmar shahada, ya kashe ɗan uwan shi musulmi, ni ina la ilaha illallahu, kai kana la ilaha illallahu, wallahi gwara arne wanda baya sallah. Wallahi in ta ɗauro zaka iya sulhu ka zauna da shi. Amma duk mutumin da ya zama ba kai da kake addinin shi kai ne abin kashewa, to ba abin yadda bane kuma ba abin kyalewa bane. Mu ba abin da zamu ce sai dai mu ce kawai walƙiya ce, farraka ce, addu'o'inmu ne suka karɓu. Amma dai mu sa ƙasar Siriya a cikin addu'a. Wa'inda ba sa wannan harakar, Ubangiji Allah ya tsare su. Amma dai Siriya tana cikin tashin hankali, tana cikin masifa a yanzu. Babu inda ƙasar Yahudu ba ta kai masa har-hare, babu shi, kuma mugayen hare-hare. Kuma da yake ta riga ta santa ciki da bai, duk inda za ta kai, inda jama'a ne suke, inda sojojin Jolani suke, a nan take. Inda sojojin da aka dinga cewa namu sun karɓi mulki a Siriya, mu taya su addu'a, to su ne suka karɓa. Jama'a, sai dai ku yi haƙuri fa, in fa an zo kan Siriya fa dole sai mun kauce, saboda mu mun sani akwai evidence da tsofin bidiyoyi suna nan. Jira muke wani ya kafa kyamara ko kuma ya ɗauki sifika ya yi magana akan Siriya, mu ɗauko masa abin da yake faruwa tun daga farko mu ajiye masa. Wallahi la'azim, duk abin da za ku faɗa akan mu sai dai ku faɗa. Wallahi mu musulmai ne sak wallahi. Saboda haka ci gaba da addu'a, Allah ya kare wanda Allah zai kare su, kuma munafukan da Allah ya farraka su, Allah ya kashe su. Dan da zama da munafiki gwara zama da arni wanda baya sallah, gwara zama da Bayahudi. Wallahi ba wai gwara zama da barawo ba, gwara zama da Bayahudi wanda ka san da cewa makiyinka ne. Allah ya sa mu dace. To alhamdulillah jama'a, wannan shine kaɗan daga cikin ɓannar da gobara mai albarka, gobara wacce ake mata addu'a, Ubangiji Allah sa ta ƙaru. Duk duniya babu gobarar da ake wa addu'a a yanzu ake fama ta yi ta yi ta yi ta ɓanna tun duk duniya irin wannan gobarar. Kuma wallahi gobara ta ba da haɗin kai. Wannan su ne kaɗan daga cikin garuruwan da gobara ta lamushe. Wa'annan garuruwan da kuke gani fa garuruwa ne irin su Galili da kuma su Haifa da dai sauran garuruwan da suke ɗan ji da su, ga baki ɗaya ta lamushe su. Idan muka koma kuma Tel Aviv, Tel Aviv ta ko ta ina ita ma tana nan tana ta fama ci da wuta, ba a magana. Amma dai yanzu ga wa'annan garuruwan da kuke gani inda suka koma mushe, in banda tsohon kufai da kuma gwangwanayen motoci, ba abin da za ku gani. Bishiyoyi kan babu, abubuwan rayuwa babu, hanya babu. Irin wannan garuruwan da kuma manya-manyan garuruwan nan ta cinye ya fi ƙwaya 50 a cikin ƙasar Yahudu. Idan aka zo Galili kan ba maganarta, in aka zo Golan Heights ba maganarta, idan aka shiga Haifa ita ma ba maganarta. Jama'a, Haifa fa state ne mai zaman kansa wanda yake ɗauke da manya-manyan kamfanonin da ƙasar Yahudu take ji da shi. Kamar a Najeriya ne ka ce Lagos, kaga dai cibiyar kasuwanci yana can ko, to babu shi, ta laƙume shi. Idan aka juyo baya kuma aka shigo Tel Aviv, jama'a, in kuka ga Tel Aviv, wallahi abin sai ya ba ku siga. Wallahi la'azin abin ya wuce misali. Wallahi in kun ga yadda Tel Aviv take fama da ci da wuta, ga wannan mummunar iskar ta riga ta shiga, ga tashin bama-bamai, ga yadda take hawa benaye masu hawa 50, 60, 100, ba a maganar su, kawai sai bi take tana tafiya. A labaran da yake zuwa mana, a cikin ƙasashen da suka ba da taimakon jiragen yaƙin su da kuma motoci Wanda aka ba da ƙofa aka suka shiga suke kashe wannan wutar a cikin ƙasashen Larabawa guda 27, to fa a ciki guda 10 ne kawai suka nuna ba za su taimaka a ƙasar Yahudu ba, amma sauran guda 17 ɗin nan, saboda haka duk sun ba da taimakonsu, kuma jiragensu suna nan suna ta famar Safa da Marwa na ƙoƙarin kashe wutar nan, amma wutar fa ta ƙi mutuwa. Ƙasashen Turai kan ba a magana, duk da dai tsakaninsu da nisa, wasu abubuwan ba zai ya ɗauko su ta can a zo da sunan ba, amma dai da wanda suka ba da wajen da za a dinga iban ruwa ƙasar da koginsu, da wanda suka ba da motocinsu, da wanda suka ba da wajajen zama wanda idan aka ɗauko da, saboda yanzu a ƙasa a mota ba zai yiwu su a ɗauke su a mota a fita da su ba saboda yanayin hayaƙi da kuma yanayin wutar, sai dai jiragen sama ne wasu suke jigila suke kaiwa maƙota ƙasashen Larabawa suke ajiye Yahudawa a yanzu magana da take zuwa mana. Amma dai a cikin ƙasashe guda 10 nan da suka ƙi, kun san su, kuma 17 ɗin nan dai su ma kun san su, ba zai yi mu kira sunayensu ba saboda tsaro, amma dai ya kamata ku gaya mana wa'annan ƙasashen 17 da suka ba da taimakon su suke ta Safa da Marwa akan wannan munafukar ƙasar, wadda duk duniya ba ma mu musulmai ba, kafiran ma tsine mata suke yi, amma cikin ikon Allah munafukai suna nan suna ta ba da taimako wajen kashe wannan wutar, musamman da ta shiga Tel Aviv. Abin dai ba a cewa komai, ba a cewa komai, sai dai addu'a. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci ta hanyar dakarun musulunci ko kuma ta hanyar yaƙi da kansa. A ci gaba da addu'a, Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Amma da Allah kar ku manta, da Allah, kuna shan shayi kuwa? Idan kuna shan shayi, da Allah ku dinga ɗan girgiza kanku kuna. Wato jama'a, wannan jirgin ruwan da kuke gani jirgi ne wanda ya ɗauko kayayyakin abinci na taimako, wanda ya yi ƙoƙarin suɗaɗawa ya kai wa 'yan uwanmu na Gaza taimakon abinci, inda duk halin da ƙasar Yahudu take ciki ta yi amfani da jirage marasa matuƙa guda biyu ta kai masa hari. Cikin ikon Allah dai matuƙa jirgin nan sun sha, kuma jirgin nan bai noce ba, kuma ya samu ya ƙarasa da kayan abincin nan. A wannan abin da ya sa kuma aka yi yunƙurin kai wannan abincin, saboda a yanzu mutanen Gaza suna fama da rashin abinci, wanda ƙasar Yahudu ta hana dukkan bododin da bododi, wato Masar da Jordan da dai sauran ƙasashen da suka yi boda da Palestine, ƙasar Yahudu ta hana ta a kai musu taimakon abinci ko taimakon magani ko kuma taimakon dai wani abin da ya danganci rayuwa. Ƙasar ma 'yan gudun hijiranmu na Gaza yunwa ce take kashe su, rashin abinci, kuma ga rashin magani, kuma ga mugayen hare-hare take kaiwa take kashe bayan Allah ga baki ɗaya. Nan take dai wani babban jirgin taimako ya taso, duk da ba a ambaci ƙasar da ya taso ba, yana ƙoƙarin ya kai taimako. Ƙasar Yahudu ta yi amfani da jirage marasa matuƙa ta kafar wannan jirgin, amma jirgin kuma bai samu ya noce ba, kuma jama'a matuƙa jirgin sun sha. Amma a labarin da yake zuwa mana, ana tunanin cewa jiragen sama na abinci na sauran ƙasashen da suka saba kai taimako dole dole sai sun kai taimako, musamman yadda aka ga sauran ƙasashe suna kaiwa ƙasar Yahudu taimako ta ko ta ina na ƙoƙarin kashe wuta. A yanzu muna da yaƙinin cewa akwai manya-manyan ƙasashe da za su yi amfani da manya-manyan jirage na sama su kai musu ɗaukin abinci, saboda na farko ba su da ruwa, ba su da abinci kwata-kwata mai suna abinci babu, kuma sannan babu magani, kuma ga hare-haren ƙasar Yahudu. Mutane ne idan rauni ya faru mutum ya samu mutum sai dai ya mutu, ko kuma idan sai dai jininsa ya ƙare. Ba likitoci, ko da akwai likitocin babu magani, babu komai, kuma ga bala'in yunwa da masifa da suke ciki. To dalilin wannan ɗan sa'adar da aka samu na gobarar ƙasar Yahudu shine ma ya sa ƙasar Yahudu ta daina kai hare-hare a Gaza. To shine ake yunkurin a shigo musu da kayayyakin abincin da magununuwa, shine ta hango wannan jirgin guda ɗaya ta kai masa hari. Amma dai akwai manya-manyan ƙasashe da muka ji labarin cewa za su kai musu taimako ko cikin daren nan ko kuma zuwa gobe da safe, wanda za su je su jibge musu ta sama. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ana nasara.